Ba ka so mutum ya fita daga wata musifa da Allah ya jarabce shi, ka fi son ya zauna a ciki. To wannan shi ma mafi yana cikin munanan nau'i na hassada, wanda shine kashi na uku. Kashi na huɗu malamai suna kiransa hassada, amma hakikaninsa ba hassada ba ne, guri ne da fata. Ana kiransa ghibta. Al-ghibta, kaga wani a cikin ni'ima, sai kake gurin ka samu irin wannan ni'imar ba tare da shi kuma tasa ta gushe ba. Wato kaga mutum da ilimi, ka ce Allah ni ma ka bani ilimi irin nasa, amma ba tare da an taɓa nasa ba. Ko kaga mutum da kuɗi, ka yi fata Allah ya baka kuɗi irin nasa ba tare da an taɓa naka ba. Ma'ana kaga mutum a cikin wata ni'ima, amma kana son irinta ba tare da tasa ta samu matsala ba. Wannan la hasada illa fi isnatayn. Annabi alaihi salatu wasalam ya wanke wannan daga laifi, ya ce babu hasada sai a cikin abu biyu. Kaga mutum Allah ya bashi dukiya, yana amfani da ita wajen taimakon jama'a da taimakon addini, sai kai fata Allah ya baka irin wannan, wato kai ma kuɗi domin kai aiki irin nasa ba tare da nasa ya gushe ba. Ma'ana munafasa ce da musabaqin nasa, kai ma ka yaɗa shi, ka kuma yi kai ma aiki da shi. Wannan shi ma ba a kiransa hasada. Wannan kadai shine gurin da in kayi ba za a kira ka mai hasada ba. Hasada, Allah ya zargi hasada, ya yi tur da hasada a cikin Alkur'ani, game da muka ga a cikin Suratul Falaq. Allah ta'ala a ɗaukaka ba ko baka ji daɗi da ya daraja ba, amma ka bar abin a ranka, baka fito da shi ka nuna kyama da ƙiyayya da suka da kuma ƙoƙarin kushe. Wannan duk ɗabi'u ne na mai yin hasada. Sannan Allah ta'ala a cikin Suratul Nisa aya ta 54, nan ma ya kawo irin wato Yahudawa da suka wa Annabi alaihi salatu wasalam hasada. Ya ce am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, ko suna yi wa mutane hasada a bisa abin da Allah ta'ala ya ba su na falalarsa. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Allah ta'ala ce hakika mun bawa dangin da iyalan Annabi Ibrahim a littafi da hikima, ko mun ba su mulki mai girma. A cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya to mai lamba ta 665 da Imam Muslim mai lamba ta 2558, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la tabaghadu, kada ku dinga nuna wa juna kiyayya. Ha kawai ka sa kiyayya a zuciyarka, ba ka son dan uwanka. Wala tahasadu, kada ku dinga ma juna hasada, ba kwa son ci gaban yan uwanku, ba kwa son ɗaukakar yan uwanku. Shi yasa ne yake cewa in dai abu ba a gidanmu yake ba, ƙara ya fashe. To irin wannan, ko in ba a hannuna yake ba, ƙara ya fashe. To irin wannan ɗabi'ar da wannan halin abin turne da abin Allah wadai. Da haka Annabi alaihi salatu ya ce wala tadabaru, kada ku dinga ba juna baya, kada ku dinga gaba. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zamo bayan Allah ‘yan uwan juna, kuna son juna, kuna mutunta juna, kuna girmama juna. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya kamala, baya cika, sai ya so ma ɗan uwansa irin abin da yake so ma kansa ya same shi na alkhairi. Yace almu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Mumini dangane ga mumini kamar gini ne, shashi yana ƙarfafa shashi. Yace almuminu mir'atu akhihi, musulmi madubin dan uwansa ne musulmi. Yace masalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid, idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Misalin muminai, misalin musulmi kamar gangar jiki ce guda ɗaya. Idan wani ɓangare yana ciwo ko yana zafi, ko wani ɓangare yana raɗaɗi ko yana zogi, duka ragowar jiki zaka ga ya ɗauki zogi da raɗaɗi. To haka musulmi suke. Idan har ɗan uwanka yana cikin damuwa, baka ji damuwar ta shafe ka ba, ya yi samu farin ciki, baka ji farin cikin naka ba ne, damuwarsa ba damuwarka bace, farin cikinsa ba farin cikinka ba ne, to ɗaya daga cikin ku ba mumini ba ne. Domin idan muminai ne, innamal mu'minuna ikhwatun, muminai yan uwan juna ne. Wa kunu ibadallahi ikhwana.
Al-Imam Muawiyah bin Abi Sufyan, Allah ya ƙara musu yadda, yana cewa kullun nas, dukkan mutanen duniya, astati'u an urdiyahu, zan iya yi masa abin da zai gamsu. Yace illa hasida ni'imatin, wanda ba zan iya gamsar da shi ba shine wanda yake jin haushin ni'imar da Allah ya min, wanda yake jin haushin ɗaukakar da Allah ya min, wanda yake jin haushin damar da Allah ya bani, shi ba a bashi irinta ba ko ba irinta aka bashi ba, yana jin haushin an min ni'ima. Yace to wannan kadai ne ba zan iya gamsar da shi ba, domin shi ba abin da yake guri illa fa innahu la yurdihi illa zawaluha, ba abin da zai kwantar masa da hankali sai ya ganna a cikin musifa, ko sai ya ga wannan ni'ima da Allah ya min ya ƙwace ta, sannan zai ji daɗi. Haka Imam Ibn Sirina yana cewa ma hasattu ahadan ala shay'in min amrin duniya, ban taɓa yi ma wani hassada ba a duniyan nan kaf, ba na wa kowa hassada, in ji Ibn Sirina. Yace li'annahu in kana min ahlil janna, idan shi wanda ka gani a cikin ni'iman nan aljanna za shi in ya mutu, fa kaifa hasuduhu ala duniya, to ya zan masa hasada akan duniya, shi dan aljanna ma? Kenan wannan duniya ba bakin komai bace ga wanda zai shiga aljanna. Wa hiya haqiratun fil janna, in aka kwatanta ta da aljanna da zai shiga, za a ga abin da ya samu a duniya ba bakin komai ba ne. Wa in kana min ahlin nar, idan ko wannan mutumin dan wuta ne, sai na gan shi yana jin daɗi, a to ai ma kaga ƙarshe wuta za shi, to me amfanin jin daɗin da zai ƙare ga wuta? Me amfanin jin daɗin da zai, me yasa zan masa hasada bayan in ya gama jin daɗin a duniya wuta zai tafi? Fa kaifa hasuduhu ala amri dunya wa huwa yasiru ila nar. Wato wannan magana ta Ibnu Sirina akwai hikima a cikin ta. Idan mutum ya gane ta, ciwon hassada zai fita daga ransa. Ma'ana an kaga mutum a cikin ni'ima, dama duniya ce da lahira. A lahira ba a hasada, tunda daga dan wuta sai dan aljanna. Dan aljanna ya shiga aljanna ya samu iya rabansa, dan wuta ya shiga wuta ya samu iya rabansa. Da haka ba hasada a wuta, ba hasada a aljanna. Hasada a nan duniya ake yin ta. Kaga wani ya samu abin da baka samu ba, ko ya samu wani abin da kai kake gurin ka samu ya riga ka samu, ko shi Allah ya ba bai baka ba, sai ka dinga jin zafi a ranka kullum, daga kushe sai zagi sai bata shi sai zarginsa sai kushe shi sai faɗan maganganu marasa daɗi a kansa, saboda ka kushe wannan ni'imar, ka nuna ma aikin banza ne. Yace saboda haka idan mutum ɗan aljanna ne ka gan shi a cikin ni'ima a duniya, ai ni'imar da zai tara a lahira ta fi wannan girma. To me amfanin hasadar? Sannan idan kuma ɗan wuta ne, me amfanin yi masa hasada, domin yana cinye rabansa ne a duniya? So ba ka da dalilin da zaka wa mutum hasada. Sannan wani ƙari kuma, akwai malamin da ya ce shi asali mai hasada ma da Allah yake faɗa, kama kana cewa Allah yana yin abu ba tsari, domin ya ba wani kana ga bai cancanta ba, an ba wani kana ga bai kamata ba, an ba wani kana ga bai dace ba, an ba wani kana ga ba muhallinta ba ne. Wato kama kana wa Allah gyara ne akan cewa ga abin da ya kamata yayi, sai abin da kai kake gaba haka ya kamata a yi ba. To haka mai hasada yana faɗa ne da inda Allah yake raba ni'imominsa. Ahum yaqsimuna rahmata rabbika, Allah ya ce to mutane su za su raba rahamar Allah, su ce ga wanda ya kamata a ba kaza, ga wanda ya kamata a ba kaza. So da ya ke hajiya mai yi wa ƴan uwarki hassada, ya kai Alhaji mai yi wa ɗan uwanka hassada, wannan hassada ba za ta sa Allah ya daina ba mutane abin da zai ba su ba. Sai dai kai ta kunkuna da ciwo, kai ta shiga damuwa, wataƙila ma ka faɗi ka mutu saboda wannan hassada da take ci a ranka, wacce kuma kullum zaka ga wanda kake wa hassadan nan yana ci gaba, kai kuma kana ci baya. Sannan kuma hassada nan ba ta hana yin abin da Allah zai yi. Saboda lokacin da kake hassada an wa wani ni'ima, to wannan ba zai canza abin da Allah ya niyya yi ba, zai ci gaba da yi, kai kuma za ka ci gaba da shan wahala a bisa wannan wato hali da ka ɗauka. Haka Malam Alhassan al-Basari yake cewa ma ra'aitu zaliman ashbaha bi mazlumin min hasidin. Ban taɓa ganin wani mutum da shine azzalimi amma ya fi kama da a ce wanda aka zalunta ba irin mai yin hasada. Nafsun nafasun da'im, kullum a cikin shashsheka yake, a cikin damuwa yake. Wa huzunun lazim, a cikin bakin ciki yake, baya rabuwa da shi. Wa gammun layan faduga, kuma kullum a cikin bacin rai yake, don zai ta ganin canje-canje a rayuwa. Allah ya ba wane, ya karɓe daga wane, ya ɗaukaka wane, ya kaskanta wane, ya nesa da wane, ya kusa da wane, ya ɗaga wane, ya sauke wane. Wannan aikin Allah ne, babu ruwanka a ciki. Allah shi yake waɗannan abubuwan.
In ka ce bai kamata a ba wani ba, wani ya kamata a ba, ko kai ya kamata a ba, ko abin da aka yi ɗin nan bai dace ba, ko wanda aka ba ba shi ya kamata ba, kullum sai dai kai ta comment, kana ɗaukan alhaki, kana yin wato giba, kana yin annamimanci, ladanka yana tafiya a banza, sannan kuma abin bai canza ba. Hasada iri biyu ce, akwai hasada a fili, akwai hasada a ɓoye. Wani hasada sa ƙarara zai fito ya ce ma kai fa bana son ka, bana ƙaunarka, bana son ci gabanka, bana son duk wani abu na farin ciki tare da kai. Akwai wanda ya gaya min ya ce wato da ya wata kwalliya da wani ya hango shi kawai sai ya faɗa gida da gudu, wai kada ya gani. Ya biyo ƙofa gida sai dinga buga sallama, assalamu alaikum, ya ƙi fitowa. Sai bayan ya wuce ya fito. Haushi ya ji ya za a yi wa ɗan wannan yadin, wannan tsimman shine yake wa hasada, me yasa wani ya samu riga mai kyau? Wannan ciwo ne fa. Kuma wannan ya fi ga abokai ko 'yan unguwa ɗaya, har da 'yan ciki ɗaya, har da 'yan gida ɗaya fa. Ko an gama makaranta tare wani ya samu nasibi. So da shi rayuwar nasibi, nasibi daga Allah ne. Akwai wani littafi da ya yi bayani akan mutanen da Allah yake ba su nasibi ta inda ba a zato. Sai kawo kissar wasu ɗalibai guda biyu. Ɗaya a ajinsu kullum shi ke zuwa na ɗaya, shi kuma ɗayan shi ke zuwa na ƙarshe. Kullum aka jaraba sai ya faɗi, shi kuma wannan kullum aka jaraba sai ya ci, kuma sai ya zo na ɗaya. Me kake guri a ƙarshen rayuwa kaga waɗannan mutum biyun? Shine wancan ya ci nasara, Allah ba shi ƙwaƙwalwa, ya ba shi basira, ya ba shi ganewa, yana cin jarabawa, yana zuwa na ɗaya. Me ake burin ya zama? Me ake burin ya zama wanda yake da wannan ƙwaƙwalwar? A'a, a matakin karatu me kuka ga ya kamata ya karanta? Likita, engineering, lauya, sai me? To shikenan dai duk dai ya tafi ya je ya zama babban likita. Shi kuma wancan bai ma ci komai ba, ƙarshe ma dai sauke shi aka yi a hanya, bai ƙarasa makarantar ba, sai kawai je shiga siyasa. Allah ya taimake shi yana da baki. Kafin ka ce me, kafin ka ce tak, kafin ka ce me malam, sai gashi jam'iyyarsu ta tsayar da shi ɗan takara. Malam, sai gashi har ya zama shugaban ƙasa. Shi kuma wancan ga ya can a likitansa. So da haka aka zo irin schoolmates ɗin nan da abokan da aka yi karatu ire-iren su, aka zo ana kai takardu don neman aiki. Sai ga hadda wannan likitan a ciki, shi ma yana so da Allah ya taimaka a bashi aiki. Suka zo suka gaisa, ah, mutum nawa, kana lafiya? Alhamdulillah. Ya ce sa, ya durƙusa, sa, muna godiya sa, komai yana cewa sa. Sai ya ce shi wannan a ɗauke shi likita na. Aka ce an gama sa. Ya ce ina ɗayan mai ƙoƙarin na? Aka ce shi kuma ya zama lauya. Ya ce shi kuma ya zama lauya na. Ina shi wannan malamin namu? Aka ce yana ne. Ce to shi a zuwa ba shi minista na kaza. Da abokan da malaman duk suka zama a ƙarƙashinsa, shi yake gudanar da su, shi da bai ci komai ba. Wannan shi da ake kira mai nasibi a rayuwa. Shi sa na gaya wata mata tana da 'ya'ya guda biyu, ɗaya mai ƙoƙari, ɗaya mara ƙoƙari. Sai take jin haushin mara ƙoƙarin. Sai na ce in ki daina, ki mata addu'a, ita ma akwai abin da Allah ya tsara mata. Dan bata ci waɗannan kwasa-kwasan ba, ba yana nufin kuma ba za ta zama komai a rayuwarta ba. Ki bi su a hankali. Sai na bata kissa wata ta faruwa a Saudiya. Wani yana da yaya guda biyu, ɗaya mai ƙoƙari, ɗaya mara ƙoƙari. Wannan ta yi ƙoƙari aka biya mata ta tafi waje karatu. Ita kuma wannan da kyar ma ta ƙarasa secondary school, ta zo gida ta zauna, aka ce ta fito da miji tunda ba ta da ƙoƙari, ta fito da miji a yi mata aure. Abin takaici yana damunta, kuma ita ce babba. To da aka sai ta fara tunanin to ita me za ta shi kenan, ba ta da wani amfani tunda ba ta da ƙoƙari. Sai ta fara tunanin blouse da take sawa da kayan da take sawa a jikinta, sai ta samo reza ta mai da su pieces, ta ciccire ɗinkin gaba ɗaya, ta samu zare da allura ta sake ɗinkawa. Sai ta ga a ashe za ta iya zama tela ma. Saboda sai ta dinga siyo yadudduka tana ɗinkawa don amfanin kanta tana sawa. Sai ƙawayenta suka fara gani a jikinta, ina kika samu wannan designer? Wannan ai designer ne, wannan design ne. Wace ce ta miki wannan? Wace ce designer ɗin da ta miki wannan design ɗin? Ta ce ni ne abuna, dan Allah ne ma ki min. Da ta ce babanta ya bata jari ta siyo keken ɗinki ta fara yin sana'a ɗinki. Ta siyo keken ɗinki ta fara ɗinki. Kafin ka ce me, ɗinkinta ya fara burin ƙasa.
Shikenan, aka sa wani banki suka ba ta kuɗi, ta yi kamfani, ta sai kekunan ɗinki. Kafin ka ce me, ta yi kamfanin blouse, ta yi kamfanin kaza, ta yi kamfanin kaza, sai ga kuɗi malam, sai gashi ta buɗe akawun, sai kaza, sai kaza, sai gashi ta yi arziki a gidan. Waccan da ta gama karatunta ta dawo, ita kuma tana neman aiki, da bata samu aiki ba sai ce to ko ɗauke ki manaja kawai, sai ki zama manaja ta, shikenan kawai. Yace to na gode, shine ta ɗauke ta manajar ta. Saboda haka ku daina rena 'ya'yanku don mu su yi ƙoƙari a wani fanni ba, ku san ajiyar da Allah ya musu a gaba ba. Kakka dinga ɗaukan masu ƙoƙari su kaɗai ne 'ya'yanka da za su nemo mafita, marasa ƙoƙarin ma da ranarsu. Akwai wani abu da Allah ya ajiye musu wanda kai dai ka ci gaba da musu addu'a da kuma karkatar da su zuwa ga abin da suka fi sha'awa, suka fi ganewa. Na je wani gari kwanan nan, aka gayyace na je ne wa'azi, sai na ga wani yaro haka yana irin yan yin motoci ɗin nan haka, sai kawai yaro Allah ya bashi basira, sai ya yanka kwali, sai ya mota design ɗin kwakwalwarsa ba irin wacce ya gani ba, sai ya mata fenti, farin fenti, sai ya mata kaza, ya mata design mai kyau, yara suna gani. Sai aka zo min da shi gurin. Saboda haka da aka zo da shi gurin karatun, sai na magana a wajen karatu, na ce to kun ga irin waɗannan yaran ya kamata a taimake su, domin ba a san wannan yaron da yake da kwakwalwar da yake iya ƙirƙiran mota ya mata design kalan da yake so, wannan in aka ɗauke shi ya karatu zai zama abin mamaki. To akwai wanda yake kallon program ta social media, wani yaro Jilani, wanda aka bashi abin nan ɗaya, Jilani Aliyu, sai ya gani a social media kawai, sai ya sa aka nemo masa lamba ta, ya kira ni, ya ce da Allah yana so a nemo yaron nan. Shikenan na kirawo dan uwansa, shi kuma yana likita ne, yana a ƙasar Australia, yana aiki a can. So da haka yanzu an gama komai, ana ƙoƙarin sama yaron admission. Da zai yake gaya mun a America zai tafi wata makaranta ta kera motoci ta duniya. Domin shi ma Jilanin da aka kawo masa motocin da yaron ya kera, aka ɗauko yaron da motocin da ya kera aka zo da shi nan Abuja, ya gani, sai da ya mamakin fasahar da Allah ba yaron. To kaga shi inda Allah ya sa zai ci abinci kenan, wataƙila nan gaba zaka ga shi zai gaji Jilani Aliyun, shi ma wata ran a bashi wannan ma'aikatar ya ci gaba da ƙirƙiro mana abubuwa da za su amfane mu. Saboda haka kowa da irin baiwarsa da irin basirarsa. Saboda haka kada a dinga mai da yara baya saboda ba su yi ƙoƙari a kaza ko a kaza ko a kaza ba, a bari a ga ranarsu da kuma abin da Allah ya ajiye musu a nan gaba. To daga cikin labaran da Allah ta'ala ba ma cin Alƙur'ani akwai hassada irin ta cikin gida. In ka ɗauki ƙissar Annabi Yusuf da ‘yan uwansa, kaga ‘yan uwa ne, ‘yan uwansa ne su 11, 10 daga ciki suka sa shi a gaba sai sun ga bayansa. Ba komai jawo masa ba, na farko mahaifinsa yana jansa a jiki, yana son sa. Shi Annabi Yusuf annabi ne, babansa annabi ne, kakansa annabi ne, baban kakansa annabi ne, shine Annabi Ibrahim alayhi salam. Sai ya mafarki, a cikin mafarkin nan ya ga cewa taurari guda 11 da wata da rana suna gaishe shi. Sai babansa ya ce la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Kada ka ba 'yan uwanka labari, domin wannan mafarkin naka fassararsa shine waɗannan taurari 11 'yan uwanka ne, zaka wuce su. Wannan wata da rana babanka ne da babanka, su ma baban naka da babanka sai sun dawo ƙarƙashin ka wata rana. Yace kaka ga 'yan uwanka wannan mafarkin. Amma 'yan uwan nasa sun yi ƙoƙari sun ga cewa lalle Annabi Yusuf ya zai samu ɗaukaka, don haka suka shirya. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lissa'ilin. Allah ya ce a cikin kissa Annabi Yusuf da 'yan uwansa akwai ayoyi ga masu tambaya. Idh qalu la Yusufu akhuhu ahabbu ila abina minna. Suka ce lalle Yusufu da ɗan uwansa babanmu ya fi ƙaunarsu fiye da mu. Wa nahnu usbatun, mu fa jama'a ce da yawa, amma kuma an fi son ƙanana akan manyan. Inna abana lafi dalalin mubin. Suka ce babanmu yana cikin soyayya bayyananniya. Nan ba za ka ce bata bayyananne ba, don ba wanda ya isa ya ce annabi Yaquba batacce. Dalal a nan yana nufin soyayya irin wacce za ta yi yawa ɗin nan har ta sa wato ka fifita wani akan wani. Me suka ba da shawara? Uqtulu Yusufa. Saboda tsabar hassada, yan uwa ne fa, gida ɗaya, dangi ɗaya, uba ɗaya, suka ce ku kashe Yusuf. A wuɗira kuhu ardan, ko kuma ku je ku cillar da shi a dajin Allah, ya khalu lakum wajhu abikum. To ta nan ne fuskar babanku za ta dawo kanku.
Zai zama baya kallon kowa sai ku. Ba dai Yusufa ake so ba, to mun kashe Yusufa. Yan uwa ne fa, dangi. Wata hassada tun daga ɗaki take farawa. Shaƙiƙinka ko da abinka ko da umminka ko ƴan uba ɗaya ko ƴan uwa ɗaya ko ƴan ɗaki ɗaya ko ƴan gida ɗaya ko ƴan unguwa ɗaya ko ƴan aji ɗaya ko ƴan ƙabila ɗaya ko ɗan yanki ɗaya ko ƴan ma'aikata ɗaya. Sai ka ga wani baya son ci gaban wani, yana fata ni'imar da Allah ya masa ta gushe. To amma Allah ya ba wa Annabi alaihi salatu wassalam kissa Annabi Yusufa da ƴan uwansa saboda dalilai biyu. Dalili na farko, Ƙuraishawa da Yahudawa da Nasara sun wa Annabi alaihi salatu wasalam hasada cewa dan me za a bashi annabta, hasadan min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Hasada ce a gare su bayan gaskiya ta bayyana a gare su cewa manzon Allah ne. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Abinda suka sani ya zo musu sai suka kafirce da shi. Da kan ka duba kissa Annabi Yusuf, duk wahalhalun nan da ya sha da matakan da ya gamu da su daban-daban daban-daban, ashe su ne hanyar ɗaukakan. Da suka ce mu kashe Yusuf ko mu je mu jefar da shi, suka ma baban dabara, ya ba su Annabi Yusuf suka tafi da shi. A shawara ta rabu biyu tsakanin masu cewa a kashe shi da masu cewa a jefar da shi. Ƙarshe suka yanke shawaran su jefa shi a wata rijiya, ko ya mutu a nan ko ne zo ya tsince shi. Ashe wannan tsintuwar da za a wa Annabi Yusufa ya bar garinsu shine dalilin ɗaukakar. Da haka ka duba tiryan tiryan mutanen da Allah ya sako, kashi 9 a cikin kissa Annabi Yusufa suka shigo. Na farko shi Annabi Yusuf ɗin, wanda shine dalilin kissar. Na biyu mahaifinsa, wanda shi aka jarabta da rabuwa da Annabi Yusuf ɗin. Na uku ‘yan uwansa guda 10 wanda aka jarabce su da yi masa hasada. Sannan na huɗu kurkuku da Annabi Yusuf ya shiga, wanda ya gamu da wasu 'yan kurkuku mutum biyu. Sannan jarabtar da Allah ya masa da haɗuwa da matar Aziz, wannan wato mai mulki a Misira, wanda ta ƙaunace shi har ta nemi ta masa sharri. Sannan haɗuwa da ya da mata waɗanda suka dinga yanke hannunsa saboda kyansa. Sannan kuma mafarkin da sarki ya yi wanda ya zama dalilin fitowarsa daga kurkuku. Har kuma ƙarshe dai Allah ya ba shi ɗaukakar da 'yan uwan ba sa so. A ƙarshe ke cewa haza ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Ashe wannan abun da ke faruwa, na faɗa rijiya, na shiga kurkuku, na yi kaza, na yi kaza, na yi bauta, na yi kaza, ashe shine matakan da Allah zai kai ni inda ƴan uwana ba sa so. Sai gashi Allah ya cika burinsa, yace kuma za ka ba su labarin abin nan da suka shirya maka bayan komai ya wuce. To wannan ita ce wato kissa ta farko da Allah ya ba mu irin hassada da wannan yayi. Sannan akwai hassada na watul alaihim na ba'ab na Adama bil haqq id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al akhar. Akwai wasu 'ya'yan Annabi Adam, Habila da Qabil, waɗanda Allah ya ba ɗaya daga cikin su ɗaukaka, hassada ta shiga ɗayan, kuma ƙarshe sai da ya kashe shi. Kenan hassada in ta yi muni har sai mutum ya dinga gurin gara ma ya kashe wani, ko ya sa masa guba ya ci ya mutu, ko kuma ya ta masa gurin Allah ya kawo wani bala'i ya faɗa masa saboda muguwa hassada da ke ransa. Sannan Allah ba mu kissar yadda Yahudu suka dinga yin hassada ga manzon Allah alaihi salatu wassalam da nufin su ga wannan hassadar ta gushe. To me ke jawo hassada? Me ke jawo hassada? Na farko adawa, ƙiyayya. Idan mutum yana ƙinka to baya son ci gabanka. Idan mutum yana ƙinka baya son wata ni'ima ta same ka. Idan mutum yana ƙinka baya son ya ga wani alheri ya same ka. Idan mutum yana ƙinka in ya ji ka faɗa bala'i murna zai, kuma baya son ya ji ka fita. In ciwo gare ka baya so ya warke. Dinga jin kada fa wani ya kamo shi, kada wani ya wuce shi. Wannan ya fi ga ma'aikata masu ɗamara da ma'aikata masu ofis da 'yan siyasa har da malamai ma. Almajirinka Allah ba shi ɗaukaka zai zo ya wuce ka, sai ka dinga dankwafe shi, kana dankwafe shi, kana dankwafe shi. Malamai ma suna hasada. Kai ya ce ai wani malami ne, nahau ne bai iya ba, ya iya komai amma bai iya nahau ba. Wasu ya samu abin da zai soki dan uwansa, wace shi ya fiye faɗa. Duk yaban da zai masa sai ya kawo wata kalma da zai nuna cewa ya soke shi ko ya nuna gajiyawarsa, alhalin ko babu wani mutum da ya san komai a duniya. Duk duniya ce ya san komai, babu shi. Dole ka san wani abu, baka san wani abu ba. Sana'ar alkhawfu min fautil maqasid.
Daga cikin abin da ke jawo hasada, mutum ya dinga tsoron kada wani abu da yake guri shi ya samu, wani ya riga shi samu. Wannan kuma ya fi ga ɗalibai. Hana Alƙur'ani, wanda ya fi tilawa, wanda ya fi hadda, wanda ya fi kyan murya, wanda ya fi iyawa, sai ka ga ana abin nan. Da mata sun fi irin wannan hasada su ma, kada ta samu miji da wuri. Akwai wata da ta ce min a gidansu ita ce fara, kuma aka yi sallama, su huɗu ne 'yan mata a gidan. Duk sanda aka yi sallama, in mutum biyar suka yi sallama, to huɗu da ita suka yi sallama. Shine ragowar 'yan mata guda uku suka taru suka yi mata duka. Bayan sun mata duka, suka nemi irin yazawa, kun san yazawa, irin dan ƙwallon nan, suka zazzana mata a fuska haka, suka yi mata bille, suka yi mata duk ta dawo wata iri. Saboda shi da an goga ruwan sai kawai ka gurin yayi baki. To suka zazzane fuskarta, suka yi mata zane, suka kuma samo garwashin wuta suka ɗana mata a kafa don ta dinga tafiya tana cangala kafa. Saboda an zo an yi sallama, mutum biyar in suka yi sallama, huɗu gurinta suka zo, su ba a sallama da su. Sai suka ga cewa to shikenan, tunda dan farfarin nan naki ne da dan wannan abin naki, bari mu goge shi. To mata suna da nasu hassadar su ma irin wannan, malamai suna da nasu hassada, 'yan siyasa da nasu hassada, ma'aikatan gwamnati, masu aikin tsaro. Wani zaka ga yayi ƙoƙari, fayil ɗinsa za a kawo a ƙara shi ya gaba, sai a aje fayil ɗin a binne shi can ƙasa. Duk sanda ya zo sama sai a mai da shi ƙasa. Yana nan yana ta addu'a Allah ya fito da fayil ɗinsa, bai san fayil ɗinsa tuni an yi jana'izarsa ba. Sannan daga cikin abin da ke kawo hasada, alkibru, girman kai. Shi mai girman kai, mai jiji da isa, gani yake kowa ma ba kowa ba ne, da haka baya son kowa ya zama kowa sai shi kadai. Saboda haka sai jawo yana wa mutane hasada domin kada su samu ɗaukaka. Sannan na shida, hubbur riyasa wa ɗalabul ja. Abin da ke kawo hasada daga ciki akwai son shugabanci, wanda Allah ya jarabce shi da son shugabanci, komai sai an sa shi gaba. In a masallaci ne, shi ne a gaba; in a makaranta ne, shi ne a gaba; in a gida ne, shi dai gurinsa kullum ya gan shi a sama. To ranar da ya ga wani ya taso zai kamo shi, dole ya masa hasada. Sannan daga ci abu na bakwai, khubsun nafs. Idan Allah ya jarabce ka da daudar rai, kana da Dauda a cikin zuciyarka, to ba za ka ba ma ka san alheri, ɗabi'unka irin na shedan ne. To da haka ba za ka so a ce alheri ya samu wani ba. To akwai abubuwa guda shida da in mutum yana yi zai rabu da hassada. Na farko, an yattabi'a amara Allah azza wa jalla fa yatruka ma nahahu Allah anhu min al-hasad. Na farko, ka bi umarnin Allah da Allah ya hana hassada. Manzon Allah ya ce wala tahasadu, kada ku yi hassada. Allah ta'ala ya hana hassada, to kuma ya ce ma a nemi tsari daga sharrin mai hassada. To ka yi ƙoƙari ka cire hassada nan a ranka, ko ka dinga danne ta da yawan istighfari da ambaton Allah da karatun Qur'ani da ganin cewa kowa kuma da rabansa a duniya. Ba wani wanda zai karɓi rabon wani, babu wanda zai shiga haƙƙin wani, ba wanda za a yi a ɗauki haƙƙin wani a ba wani. Tun muna cikin mahaifanmu Allah ya raba mana abin da kowa zai samu. So da haka samun wani ba zai hana naka ba, rayuwar wani ba za ta cutar da taka ba, ci gaban wani ba zai hana naka ci gaban ba, alherin wani ba za a ɗiba daga naka a ba wani ba. So da haka ka kwantar da hankalinka, naka yana zuwa, naka yana zuwa, damarka tana zuwa, alherinka yana zuwa. Kuma a hakan ma in Allah ya baka, kafi wasu da yawa, kafi wasu biliyoyin mutane da Allah ya halitta da ba samu irin abin da ka samu ba. Sannan na biyu, abin da ke jawo a bar hasada, ar-rida bi qada'illahi wa qadarihi. Mutum ya yarda da hukuncin Allah da kaddararsa, cewa Allah ta'ala tun kafin ya halicce mu ya rubuta wa kowa abin da zai samu, ya san abin, ya rubuta abin, ya ga damar abin, kuma ya halicci abin. Saboda ka iya rabanka shi zai same ka. Sannan ka dinga kallon na ƙasa da kai a duniya, kana kallon na sama da kai a harkar lahira. To an kai kana ganin baka da shi, to wani ba shi da shi ba shi da ido, kai kana da ido. Wani da ana sai da ido zai siya ko nawa ne, kai kana da shi kyauta. In kai baka da shi baka da kafa, wani ba shi da shi ko ba shi da kafa kuma ya haƙura, haka yake rayuwa babu kafa. Amma ya yarda cewa shi kafa kan ba mata cikin lissafin abin da yake nema, har ya nemi keken guragu ya samu abin ya yi zamansa a kai, ya ma haƙura da kafar. Kai kuma kana da ita, da kuma ana siyarwa zai siya. In kai kana ji baka da shi, to wani ba shi da shi ko baya ji, kurma ne, har ma ya nemi wato abin da ɗin kurame, makarantar kurame ya shiga, a haka zai karatu saboda ya fahimci kunnan ma ba zai samu ba, to ƙara ma ya shiga makarantar kurame. Wancan ya yadda izo ba zai samu ba, ya shiga makarantar makafi, ya nemi agogon makafi, ya nemi kwamfutar makafi, har ƙur'ani na makafi ya nema, ya ci gaba da rayuwarsa a haka. Kai kana da ido amma baka gode wa Allah ba.
In kai kana ga baka da shi, wani ba shi da shi kuma ya haukaci, yana gidan mahaukata. Wani malami ya ce ba za ka gane ni'imar hankali ba sai ka kai ziyara gidan mahaukata. Wata ran sai ya ɗebi ɗalibansa ya ce, "Kai, ku zo mu je gidan mahaukata." Ya zo ya ga dangin mahaukata, riƙaƙƙun mahaukata iri-iri. Wani in ya bayan gida, kafin a kwashe ya fara cin abinsa. Wani yana kartar jikin garu, wani yana kartar jikin, sai an ɗaura hannunsa, in ba haka ba zai dinga kartar jikinsa. Wani yana buga jikinsa a jikin garu, sai an ɗaɗɗaure shi, in ba haka ba sai ya fasa kan. Wani yana ta ƙyaƙyata dariya, wani ya yi shiru, wani gashi nan irin haukan iri-iri, ga ɓangaren mata, ga ɓangaren maza. Sai ji wani mahaukaci yana cewa shi annabi ne. Sai ya ihu, ya ihu, ya ce shi annabi ne. Wani mahaukaci yana kusa da shi kuma yana, "Ƙarya kake yi, kai ba annabi ba ne." Wannan mahaukacin yana, "Ni annabi ne." Wancan yana cewa, "Ƙarya kake, kai ba annabi ba ne." Sai malamin ce, "A to ku wancan har ya warke. Wannan da ya ce shi annabi ne, mun tabbatar mahaukaci ne. To amma wanda yake cewa ƙarya yake, shi a kwance shi mana, tunda har ya gano wannan ba annabi ba ne." Sai suka yi dariya, masu tsaron mahaukatan suka yi dariya, suka ce, "Tambaye shi kaji." Sai ce, "Kai, me yasa kashe ƙarya yake?" Ce, "Saboda ban aiko shi ba, ban aiko shi ba." Aka ce, "A to wannan ya fi hauka." Saboda ba za ka gane sai ka kalli waɗannan gidaje guda biyar da aka aje su zame mana darasi, amma ba kowa ke ɗaukar darasi da su ba. Asibiti an yi shi ne don a aje marasa lafiya. Ka asibiti, baka makabarta, baka gidan mahaukata, amma ka ce kai baka gamsu da abin da Allah ya maka ba. To zaka sha mamaki. Wanda bai gode wa ni'ima Allah ba, to fa zai gode wa azabarsa. Wanda bai godiya kan abin da aka yi masa ba, to wata ran zai rasa abin. Sannan na uku, at-tafakkuru fi nata'ijil hasad, makoma hasada. Shin masu hasada sun yi nasara akan waɗanda suke wa hasada? Ka duba tun da aka fara duniya ake hasada zuwa yau. Annabi Adam, shedan ya masa hasada saboda ɗaukakar da Allah ya ba annabi Adam. Aka ce masa sujjada, ya ce, "Ana khairun minhu, khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin." Ga hasada Habila da Kabila, ga hasadar yan uwa Annabi Yusuf, sun hana shi ya zama abin da zai zama? Ba su hana shi ba. Saboda haka duk hasadar da ake yi ba ta zuwa da alheri ko ba ta hana abin da Allah ya rubuta ya samu mutum. Da haka in kai tintintini akan sakamakon hasada, za ka gabata da amfani. Sannan na huɗu, an yi hazara nufuran nasu minhu. Idan mutum ya fiye hasada, jama'a suka gano, sai a watse a bashi, har a yi masa suna ce wannan ya fiye hasada, shi kullum in banda kushe mutane da sukan mutane da ɓata mutane da zargin mutane, shi ba shi da wani amfani. Sai kaga jama'a suna gudunsa. Sannan na biyar, an yi amala bi naqidi ma ya'muru bihi al-hasad. Mutum ya dinga aikata kishiyar abin da hasada take tunkuɗa shi. Idan hasada ta tunkuɗa ka akan kawa mutum baƙin ciki, to sai ka je ka juya kai masa farin ciki. Da ya samu ci gaba, ka zama farko ne kai ne mai taya shi murna. Ka danna zuciyarka ka taya shi murna. Ko da a zuciyarka kana kuka, nuna masa a fili ka ji daɗi, ka yi farin ciki, ka abin nan naka nema kai aka wa. Amma a zuciyarka can kana can kana tana ta ihu, nan ku a fili kana cewa wannan dama da ka samu tamu ce, wannan alherin namu ne, ai wannan ci gaban naka namu ne gaba ɗaya, na yi farin ciki, na ji daɗi ka, amma dai na yi maka guri, Allah ya sa, Allah sa kai ta addu'a. Saboda kana danne can zuciyarka, kana danna hasadar, a nan bakinka kana faɗar abin da zai tunkuɗe hasadar. Da haka mala ya ce abin da ke taimaka mutum ya daina hasada na wato biyar shine ka yi ƙoƙari ka dinga aikata akasin abin da zuciyarka take sa ka nakawa wani baƙin ciki. Sannan na shida, an yasrifa shahawata qalbihi fi mardatin Allah ta'ala. Ka juya sha'awar, wato abin da ke kawo hasada san duniya ne. To ka rage san duniya, ka sa san lahira a ranka, sai ka ji hasada ta ragu. Idan ya zama lahira kake guri, ita ko lahira ta ishi kowa, ba wani wanda zai ma wani hasada akan lahira saboda ta ishi kowa. To sannan sai kuma abubuwa guda takwas da za su taimaka maka kai da ake wa hasada. In ka riƙe abu takwas ɗin nan, za ka ci galaba akan mai maka hasada ɗin. Na farko, taqwallah, Ka sa tsoron Allah a ranka. Wa mai taqillaha yaj'al lahu makharaja. In kana tsoron Allah ta hanyar yi na yi bari na bari, to babu wani mutum da zai nasara a kanka. Domin ihfazullah ya hafazka, ka kiyaye Allah ta hanyar bin sa, iya na yi bari na bari, shi kuma Allah zai baka kariya daga makiyanka. Sannan na biyu, as-sabr ala aduhi, ka yi haƙuri da mai maka hasada, ka manta da shi, ka ɗauka ma baka ma san yana yi ba. Wata rana wani kullum sai ya zagi, malamai ne guda biyu, ɗaya kullum sai ya zagi ɗayan, kullum a wajen karatu sai ya zagi ɗayan, shi kuma ɗayan karatunsa kawai yake ta yi, bai ma taɓa kawo shi a rai ba. Shi ko kullum ya soke shi, ya ce bai iya kaza ba, ya ce ya faɗa a kaza, ya ce rannan ya yi kuskure, ya ce hadisin da ya faɗa rannan da'ifi ne, rannan abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Kullum a karatunsa sai ya soki wancan, shi kuma ɗayan karatunsa yake, ba ma ya tsayawa ya dubi wancan. Sai jama'a suka ga abin ya yawa, to shine aka ce a kira wasu a zuwa ya musu sulhu. Sai aka ce ma ɗayan, za a yi muku sulhu da wani? Ya ce, me ya faru? Kai baka ma san abin da ake ciki? To ni ban san me ake ciki ba. Aka ce ai kullun yayi karatu sai ya zage kai. Ce to ni ban ma sani ba, ban ma sani ba, ni kawai na ɗauka wannan karatu muna yi ne da mu tsira a gaban Allah, ni ba ma taɓa biyo ta kansa ba. Sai aka gaya ma ɗayan za a yi zama, amma ɗayan bai ma san abin da kake ba. Ya ce shi bai ma san wallahi wani abu da ke faruwa ba. Sai ce yanzu duk tsiyan nan da nake da zagin nan da nake ba a kai masa. Aka ce to wa zai kai masa? Kai yanzu ka ɗauki zagi ka kai wani, in ka kai ma wanda aka zaga, kai ka zage shi. Da haka shi baya gani, kuma jama'a ba sa kai masa. Abinda wani sahabi ya faɗa, ya ce ka ku gaya min wani ya zage ni, duk wanda ya kawo min an zage ni to fa shi ya zage ni, dan ban ji ba. Kuma wanda ya zage ni ba akan ido na ba ya fi ka mutunci kai da ka kawo min zage, domin shi yayi a bayan ido na. Kai kuma da rashin mutunci ka je ka hakaito zagin, ka ɗauko shi da maiƙonsa, ka zo a gabana ka lafta min, kuma ka ce wani ne ya mun. Ita ni a guri na kai ka zage ni. Saboda ka kakka hakaito min wani ya zage ni, me kai da aka zage ni shi ke nuna kana ƙaunata. A ji cewa wani ya zage ka, ga can wani yana ɗaukar maka fansa, a ce ai ga wani can ana faɗa da shi akan an zage ka, to shi ne ya nuna soyayya. Amma mutumin da ya zauna aka gama zagin ka kaf har ya haddace, ya zo da isnadi muttasil, ya zo rawaito maka zagin, ya zo zage ka a gaban ka, wace mutuncinka? Shi ya ci mutuncinka. Saboda haka ya ce to ni ba ma san ana yin wannan abin da ake nema a yi mani sulhu a kai ba. Sannan na huɗu, abin da ke sa hasada ba za ta yi maka tasiri ba shine faragul qalbi min al-ishtigal. Wato zuciyarka ka karkade ta kawai, harkokinka kake yi kawai, ba ka sa a gabanka, ba ruwanka da abin da ake yi maka, don ka san Allah ba zai hana ka abin da ya niyya baka saboda wani baya so ba. Sannan na biyar, al-iqbalu ala Allah wal ikhlasu la, ka fuskanci Allah ka kuma tsarkake aniyarka zuwa ga Allah. Sannan na shida, tajridu tawbati ila Allah min adh-dhunub. Ta yiwa ka ce to me yasa jama'a suke kina, me yasa ba sa son in samu ni'ima? Ta yiwa wani kuskure ne wa Allah, bari in tuba in dinga yawan istighfari, me yiwa Allah ta'ala ya yafe mun. Sannan na bakwai, as-sadaqatu wal ihsanu ma amkanu, ka yawaita sadaka, ka yawaita aikin kirki ga mutane. To waɗannan mutanen da kake wa kirki su za su yi maganin mai maka hasada ma baka sani ba. Dan ya zo zai ba da labari sai a ce a ni ma ya mun, ni ma ya taɓa mun alheri, ni ma rannan shi ya karɓi takardu na ya samo mun aiki. A in dai wani ne kan ka faɗa alheri a kansa, domin rannan ma shi ya bani kwanon masara 5, ɗana rannan shi ya kai shi makaranta, rannan da ana neman aiki ya ce in kawo takardun ɗana, rannan ma shi ya mana rijiya. Kai ai ta faɗa alherin ka sai ya ji kamar zai mutu. To kaga jama'a sun taimaka maka wajen yaƙi da mai yi maka hasada, alhalin kai baka ma sani ba, saboda alherin da kake yawan yi wa mutane da sadaka, kuma sadaka maganin musifa ce. Sannan na takwas, itfa'u naril hasid wal baghi wal mu'zi bil ihsan ilai. Shi ma mai maka hasada in ka gano, dinga kyautata masa, ka dinga kyautata masa. Wataƙila ahsin ilan nasu tastabil qulubahum, in kana wa mutum alheri mai yiwa ka juya shi daga maƙiyi ya koma masoyi, ko kuma daga ƙiyayya mai yawa ya zamo ya rage yawan ƙiyayyar da yake maka, shi ma hakan alheri ne a gare shi kuma ka taimake shi. Waɗannan abin guda takwas malamai suka ce yana taimakawa wajen wato sauƙaƙe zafin hassada da kuma ƙarancin wato ita hassada ɗin. Sannan daga cikin abin da ke ƙara ruruta wutar hassada, kamar yadda na faɗa, shine sana'a iri ɗaya. Yi za ka ga malamai a tsakaninsu suke hasada saboda sana'a su iri ɗaya ce. 'Yan siyasa a tsakaninsu suke hasada saboda abin da suke iri ɗaya ne. Ma'aikatan gwamnati masu ofis ɗaya ko masu kaki iri ɗaya ko masu sana'a iri ɗaya, Ko a kasuwa ne zaka ga masu sana'ar awo sun fi wa junansu hasada, haka masu sana'ar kaza a tsakaninsu suke yi, amma ba za ka ga hasada tana tashi daga wani babi tana shiga wani babi ba sai ga mugun mutum sosai. Wani za ga shi hasada ga kowa ne, ga komai ne, shi ba son ya ga kowa. Shi kuma wani hasada iya wasu yake wa. Inda wane zai samu, number 2 ya samu, shi number 1 ne baya so ya samu, amma number 2 ya samu ba matsala. Ko kuma na kusa ne baya so ya samu, amma na nesa ya samu ba matsala. Ai duk abin da ka gani a duniya na wani ne. Duk abin da ka gani a duniya, gidaje ne, motoci ne, kamfaninnika ne, na wani ne. Amma wani ya ga in ya ga na wani baya damuwa, amma aka ce ai na dan uwanka ne, sai ce la, nasa ne, ko a ce na abokinka ne, shi ya mallaki wannan. Amma da za a ce ai wani can wani kafiri ne, wani kafiri ne, ce a to ai na kafirai ne, ba matsala. Amma an ce na dan uwanka ne, wannan dan garin na ina wanda bai makarantar nan, shi ya wannan, shi ya wannan. Ka san hasada har kashe wani ta taɓa yi. Aka dinga gaya masa ai wani ya samu ci gaba, shi ashe wuta ce take ta ruruwa, ana ta faɗa tun yana hakan, ai ya samu ci gaba, ai ma yayi kaza, ai ma ya samu kaza, yanzu yana da kaza, motocinsa sun kai kaza, gidajensa sun kai kaza, ranar ma ya ƙara aure kuma ya ƙara samun kaza, an masa promotion, haka yake, haka yake. Kawai sai ga mutum ya faɗi yana ta shure-shure. Ashe wannan abin da ake ta faɗa kama ana ta caka masa mashi ne a jiki, kama ana ta hura masa wuta ne, ana zuba masa garwashin wuta, saboda ana faɗa ci gaban da wani ya samu da alherin da wani ya samu da kuma wato abin da shi sa aka ce waɗanda Allah ya taimake su ba a samu hassada a cikinsu ba su ne annabawa. Duka annabawa ba mai hassada. Waɗanda Allah ya fifita wasu akan shashi ba su da damuwa. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Sannan masu bin su sune sahabbai. Sahabbai ba sa hasada, saboda kowa annabi ya faɗi matsayinsa, ya ce arhamu ummati bi ummati Abubakar, wanda ya fi kowa jin tausayi al'ummata shine Abubakar. Wa ashadduhum fi dinillahi Umaru, wanda ya fi kowa tsananin kishin addini al'ummata shine Umar. Wa asdaquhum haya'an Usman, wanda ya fi kowa kunya shine Usman. Wa aqadahum Aliyu bin Abi Talib, wanda ya fi su naƙaltar hukunci da hikima shine Sayyidina Ali. Wa aqadahum Zaid bin Sabit, wanda ya fi su sanin naƙalta hukunce hukunce shine Zaid bin Sabit. Sai ce wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'az bin Jabal, wanda ya fi su sanin halal da haram shine Mu'az dan Jabal. Wa aqra'uhum li kitabillah Ubay bin Ka'ab, wanda ya fi ƙwarewa a Alqur'ani shine Ubay bin Ka'ab. Wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaidah bin Jarrah, amintaccen al'ummata shine Abu Ubaidah bin Jarrah. To kowa ya samu, ina rigima? Yasa cikin sahabbai babu hasada. Amma hasada ta shigo cikin malamai, musamman waɗanda suka haɗa fanni ɗaya ko suka haɗa ƙarni ɗaya ko suka haɗa lokaci ɗaya. Sai wani ya yi littafi, sai wani ya ɗauka ya ce wannan littafin ba ingantacce ba ne, sai shi ma ya nasa ya ce kai ma naka ba ingantacce ba ne. An samu wannan tanafusin, misali tsakanin al'imamu Suyuti da al'imamu Sakawi, dukansu manyan malamai ne, amma sun dinga wuta a tsakanin juna a wani lokuta. Haka nan Badaruddin Al'aini da Ibn Hajar Asqalani, wannan yayi Fatahil Bari, wannan yayi a Umdatul Qari, amma duk da haka sai da aka samu tanafusi a wasu mas'aloli. Wasu kan kira su tanafusi, wasu kan kira su a musabaka, wasu kan kira shi da cewa wani nau'i ne ma na wato hasada ga juna, wanda ana samun irin wannan. To da haka hasada, kowa ya ƙoƙari ya cire ma kansa hasada, saboda ciwo ne mai musifa. Za ka yi tara ma a je a yi ta auna jininka, a yi ta auna shuganka, ashe hasada ka ce take hawa, ba jininka ne ya hau ba. Ba wato a ce ai lafiya, jininsa bai hau ba, kuma shugansa bai hau ba, numfashinsa is normal, komai normal, ashe hasada ce take ta hawa. Saman ya kai 500, ƙasan ya kai 250. Kawai sai a ga mutu ya faɗi ya mutu, ashe ciwon hassada ne ya kashe shi. Shi ko babu wani thermometer da za a auna a ga zurfin ko zafin ko laushin ko ɗumin ko raɗaɗin ko zaugin ko ciwon da za a gani na hassada, saboda a ranka yake. Saboda haka babu abin da hassada za ta yi mana face mai da mu baya. Mu yi ƙoƙari mu cire hassada daga cikin rayuwarmu domin mu samu ci gaba. Akwai a ɓangare na farko shine na ƙarshe, shine yadda Malamai suka yi ƙoƙarin bayyana mana a yadda a cikin malamai masu hikima yadda suka kushe hasada. An tambayi wani ba'dul hukama: ayu a ada'ika la tuhibbu an ya'uda laka sadiqan? An tambayi wani mai hikima, a cikin maƙiyanka wane ne baka gurin ku shirya da shi? Tambayar sa aka yi, kana da maƙiya iri daban-daban, to a cikin nau'in masu yi maka ƙiyayya wanne ne baka so a ce kun shirya da shi? Sai ce alhasid, wanda ba na son mu shirya da shi ne mai hasada. Allazi la yarudduhu ila mawaddati illa zawalu ni'mati. Yace shi wannan babu abin da zai mai da shi masoyi na sai ya ga na shiga musifa, ya ga abin da yake min hasada akai ya gushe. To wannan ko yake son ya ga ka gushe daga inda kake, ai kaga wannan ba za ku shirya da shi ba. Shi sa wani mun zo za mu musu sulhu, wani ne suke faɗa da abokinsa, sai aka zo za a yi musu sulhu, sai aka ce mu fara tattaunawa da ɗayan kafin mu haɗa su, mu tattauna da su daban-daban. To da muka je gurin ɗayan, kun taso tare, kun yi abota tare, dukanku kun girma, kowa ya samu matsayi da daraja, me yasa za ku zo ku kama faɗa haka kawai? Sai ya ce faɗan daga ɗayan ne, daga shi ne, ba daga ni ba ne. Ya ce wannan faɗan da muke da shi, da wani abu yake so in bashi cikin abubuwan da na mallaka, in na bashi za a daina faɗan, to zan bashi. Da wata dama ce a gurina wanda zan iya masa alfarma ya samu damar a daina faɗan, kowace irin dama ce zan iya bashi. Ice kun san dalilin faɗan? Muka ce a'a. Ya ce ni ne baya so a inda nake. Wannan faɗan zai shiru? Muka ce ba zai gyara. Ce to sai ranar da nake gushe daga inda nake sannan ne shi yake jin daɗi. Duka ko ba yadda za a yi ni kuma in gusar da kaina daga inda Allah ya ajiye ni don in faranta wani rai. Ba yadda za a yi kaskanta kaina don mu shirya. Shi ni ne baya so, baya so na ni da irin matsayin da Allah ya bani. To tunda wannan ne dalilin faɗan, kaga ba yadda za a iya shirya mu sai ranar da ya ga cewa bana inda nake, kuma sannan ba ni ne, ban zama komai ba. Yace to kun ji dalilin faɗan, amma wallahi da wata dama yake so kawai in bashi, kama ce ina da iko in naɗa wani mukami, to zan iya naɗa shi don a daina faɗan. Ko kuma wani gida ya gani cikin gidaje na, ya ce in ka bani gidan nan, ko da wanda nake ciki ne, in ya ce shi zan bashi a daina rigima, wallahi zan bashi in gina wani. Yace amma ba wanda yake so ba, ni ne baya so da abin da Allah ya bani. Kun ga ba za a iya shirya. Muka ce gaskiya kan wannan faɗa, in dai kai ne baya so to ba zai shiryu ba, dan ba wanda zai gusar da kansa dan su shirya da wani. Sannan kuma an tambayi wani, a ya ce min sigarin himmati, yana daga cikin kasawar mutum shine alhasadu lissadiqi ala ni'ima, ka dinga wa abokinka bakin ciki da hasada a bisa ni'imar da Allah ya masa, ya nuna kai ba kowa ba ne. Ai kamata ya in ka ga an ba wani ka samu ƙarfin gwiwa cewa kai ma za a iya baka fiye da haka. Waye bashi? Allah. Kai ma sai ka tashi ka gaya wa Allah ya baka. An ce wani saboda tsabar hasada, har sai da ya wani hasada ma addu'a, zuwa yana addu'a sai ya haka, Allah mota, yana ka Allah mota, shi kuma sai zo bayan sai tsaya na Allah keke, Allah keke. Wai shi ya zo yana roƙon Allah ya bashi mota, da mai masa hasada ya gano ya zo bayan sai ya tsaya ya ce Allah keke zaka bashi. Yana Allah buri na Allah ka ban mota, shi kuma yana Allah buri na ka bashi keke. Yace yanzu kai gaban Allah ma sai roƙon Allah ma sai ka mun hasada akai akan maka. Wannan ciwon yayi yawa. Wani yana cewa min alamatil hasid an ya tamallaka iza shahida. Yace yana daga alama mai maka hasada da ya ganka sai ya rude, kaga ji ya fita hayyacinsa. Musamman kuma in kana ba da labari, shi yasa aka ce kakka dinga ba da labarin ni'imar da Allah ya maka ga kowa, wani baya so. Kuma ya ce la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Yace kar ku shiga ta ƙofa ɗaya a ganku. So da haka wani da kake ganin abokinka ne, dan uwanka ne, makusancinka ne, kana ba shi labarin abin da Allah ya maka, to fa shi fa baya jin daɗi.
Shi sa ka zama ba komai Allah zai maka ka gaya wa kowa da kowa ba, ka ja bakinka kai shiru. Yace wa yaghtaba iza nan baka nan ya ta cin namanka, alama mai maka hasada kenan. In ka taho ya damu, in baka nan ya ta sukanka. Wa yashmata bil musibati idza nazalat, sannan da ya ji an ce wata musifa ta faɗa ma sai ya ji daɗi a ransa, a ce ai yayi asara ce, yawwa yawwa, ya ba wannan ciwon ai musifa ne. To sannan wani Mahmud Alwarraq yana cewa a baitu kullan nasi min nafsir rida illa alhasuda fa innahu a'yani. Yace duk wani mutum da ke faɗin duniyan nan na yi masa abin da zai ji daɗi, sai mai hasada, shi kaɗai na rasa yadda zan yi da shi. La inna li zamban ladaihi alimtuhu, ya ce ba zunubin komai na masa ba, ban masa laifin komai ba, illa tazahura ni'matir rahmani, sai kawai dan ya ga Allah ya mun ni'ima shi yasa baya so. Ya tsawi ala hanaqin hashahu, kullun zuciyarsa cike take da bakin ciki, li an ara indi kamala ginan wa fadal bayani, saboda ya ga wadatar da Allah ya mun da kuma hikimar da Allah ya mun. Ma in ara yurdihi illa dhillati, ba abin da zai faranta masa rai sai dai ya ganna a ƙasa, wa zahabu amwali wa qat'u lisani, ya ga dukiyata ta ƙare, ya ga harshe na ya katse. To shi abin da yake fata kenan, da haka ba yadda zan yi da shi sai dai kai ƙararsa wajen Allah in ce wa min sharri hasidin idza hasada. Shi yasa yawan karanta Falaki da Nasi a mahalli shida yana cin abin da ke kare ka daga sharrin mai hasada da sharrin mai ido da sauran sharruka. Duk sallah in kai ta farillan nan guda biyar, kakka tashi daga inda kake sai ka karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu. Wannan ya zame maka al'ada, komai saurin da kake, ko ka tashi kai in a hanya kayi, kada kai fashin karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi a bayan kowace sallar farilla da Ayatul Kursiyu. Sannan a cikin zikirin safe kai qul huwallahu uku, Falaki uku, Nasi uku, Ayatul Kursiyu ɗaya a zikirin safe. Haka bayan sallar la'asar a zikirin yamma kai qul huwallahu uku, Falaki uku, Nasi uku, Ayatul Kursiyu ɗaya. Sannan ka zo kwanciya bacci kai haka da hannunka, ka karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi, ka shafe kanka, ka sake karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi, ka shafe kirjinka zuwa bayanka, ka sake karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi, ka shafe kafafuwanka. Kullum za ka yi bacci kai haka, to Allah zai raba ka daga ido na maye da makaru da jifa da hassada da dukkan wani abu da ɗan adam zai iya cutar da kai ko aljani, Allah zai baka kariya. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ce ma ta'awwaza muta'awwidhun bi mithlaihima, babu wata addu'a da take tasiri wajen tankaɗe wa ɗan adam sharri irin qul huwallahu da Falaki da Nasi. Saboda haka muna fata lokacinmu yayi saura minti 1 cif cif. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure ko muka yi tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka malam da alkhairi. Waɗanda suke da tambayoyi cikin mata za su iya aiko da tambayoyinsu, da zarar an gama fassara sai a yi akwai su tambayoyi insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. You are all welcome to this muhadara. It has been successful, alhamdulillah. Sheikh has delivered, and if not for time, we would have wished he continues. But alhamdulillah, may Allah subhanahu wa ta'ala bless his life, and may Allah subhanahu wa ta'ala pay him in abundance. The topic for muhadara, as known, is on envy, and this is our 10th muhadara since inception. Malam started by introduction, where he introduced what envy itself means. He defined envy as your wish for people to remain in bad luck, your negative wish towards people. This is what envy means. You always wish people to regress instead of them to progress.
You wish them negative instead of seeing people positive. This is what envy means. And he categorized envy into four. The first type is to wish the favor of Allah subhanahu wa ta'ala to go away. This defines an envier. For you to wish that Allah subhanahu wa ta'ala take away a particular blessing from an individual, from his creation. So this is the category one. And the second category,
Ka riƙe shi a hannu, sun ce ka sa daidai bakin suna live.
And the second category is to wish that the favor of Allah subhanahu wa ta'ala from another to be transferred to you. This is also a sign of envy. And the third is to wish another to remain in bad luck. The fourth is to wish that Allah subhanahu wa ta'ala His own favor to another person, you wish it for yourself. You wish that that favor of Allah be transferred to you without His own being deducted, without Allah subhanahu wa ta'ala taking it away from the owner. This is the fourth category, and this is not the disliked type of envy. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said that there is no envy except in two conditions. The first is when Allah subhanahu wa ta'ala favored somebody, Allah subhanahu wa ta'ala blessed someone with wealth, and he is handling that wealth in the best of ways. He is helping people, he is taking good care of people, he give it as charity. So you wish that Allah subhanahu wa ta'ala give you a similar favor so that you do the same. This is not prohibited. And the second is knowledge. When Allah bless another with knowledge, you wish that Allah subhanahu wa ta'ala bless you with the same for you to teach the way the person teaches. Allah subhanahu wa ta'ala prohibits envy in several verses. One is a verse in Surah An-Nisa, where Allah subhanahu wa ta'ala narrated to us that the Jew are envious to our Prophet sallallahu alaihi wasallam. That Allah asked, "أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله?" Are they envying people على ما آتاهم الله من فضله, for what Allah subhanahu wa ta'ala blessed them with of favor? So you see, this is one. And second is the envy of the Jew towards our Prophet because of the fact that he is a prophet but not from amongst them. This is why they are envying the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and they do not accept the fact that it is the doing of Allah subhanahu wa ta'ala. He distributes His blessings the way He wishes. The Prophet sallallahu alaihi wasallam in another hadith said that we should not hate one another as Muslims, do not envy one another, do not turn away from each other, be brothers. The Prophet said that the Muslim to his brother Muslim is like a wall. It sticks to one another. Part of a wall is bound to the other part. One body, if a body is unhealthy, a part of it is not fine, there is a particular illness, the other part of the body will feel the same. So this is how Muslims are to live and the way Muslims are supposed to treat one another. So there should be love. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Whatever you wish for yourself, you should wish the same for your brother. Muawiyah bin Abi Sufyan said that the one that he cannot convince is an envier. He can convince any other person on earth, but he cannot convince an envier. A person that expects That the favor of Allah subhanahu wa ta'ala upon another be taken away. Ibn Sirin said that he never envied anybody. If you are envying another for the favor of Allah subhanahu wa ta'ala that He bestowed upon an individual in the world, maybe wealth, maybe children, and so on and so forth, he said, why? Why would you envy that person? Because it's limited. It's going to perish. What is to remain is that blessing that is Jannah. May Allah grant us Jannah. For Jannah, it is in abundance. It should be sought for, and Allah subhanahu wa ta'ala gives that in abundance, that there is no limit for that. So if it is for Akhirah, then why envying as well? It is there in abundance. Allah gives it the way He likes. If you are envious, it means you are fighting with Allah subhanahu wa ta'ala indirectly, because you are not satisfied, you are not convinced that it is His own wish. نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. It is the wish of Allah subhanahu wa ta'ala that He distributes provision for people. If you are envying another for wealth, then you should know that you are fighting with Allah subhanahu wa ta'ala. You are saying indirectly that Allah is not just. Subhanallah. So you are not okay with His own judgment. Hassan al-Basri said that the biggest oppressor that sees people as oppressors is the envier. You yourself, you are an oppressor as you envy, yet you see that you think that you are oppressed. Why would Allah give another, not you? People are of two categories in terms of envy. One might be open to you. He tells you directly, it's not hidden that he envy you. And the other may hide it. And you only hear from background, from people taking it to you without him coming and confront you with that. You know, Allah subhanahu wa ta'ala makes some people successful in life and lucky. Some people are lucky while some are not. Some people must struggle before they make it, while others may not struggle, but yet they make it in life. This is His own doing. Malam narrated for us story of Yusuf alayhi salam and his brothers, their envy towards him, that he had a dream and he related that to his father, Prophet Yaqub alayhi salam, that he had a dream of لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه. Before that, he had a dream that he see أحد عشر كوكبا. He saw 11 stars, والشمس والقمر. He saw sun, والقمر and moon. رأيتهم لي ساجدين. They were prostrating for him. So his father translated that, that those are your brothers that are going to be envious towards you. If you relate this to them, that you should keep quiet. And at the end, they put him in a well, and not knowing that that would be his own beginning of success, that led him successful in life. He became the king of Misra as a result. And then Malam narrated the story of the two sons of Adam alayhi salam, Habil and Qabil, of the envy of the other towards the brother, that Allah accepted the sacrifice of one and Allah rejected the sacrifice of another. So the brother was envious towards his own brother, and that led to bloodshed. He killed him at the end. So you see, it has origin. There are causes of envy. One is hatred. If you hate a person, you can be envious towards him. And then secondly, arrogance can be a reason for your envy, because you wouldn't want to be overtaken. You would always love to be at the top. You wouldn't allow anybody to overtake you. Thirdly is to be afraid of overtaking, like scholars, civil servants, example, women, men, it is all over. Number four is love for leadership may lead you to envy. We should be careful. And then the five type or the five cause is dirty of heart, the disease of heart. If your heart is impure, you can be envious. You should be careful.
Solutions to envy. One is to follow the commandments of Allah subhanahu wa ta'ala and the Prophet. This will remove envy from your heart. Number two is to agree with Allah's distribution. Look at those below you always for peace to reign in your heart. Don't look at those that are above you in terms of worldly life. But in terms of the hereafter, fastabiqul khairat, you should compete. If one is coming to congregational prayer, you should always try to be like that person. But in terms of the world, look at those that are inferior. Don't look at those that are superior. Some people are in the hospital sick, you are healthy. Some people are dead already, you are alive, and so on and so forth. Then you should hold on to eight things to overcome envy and envious. One is taqwa. You should fear Allah subhanahu wa ta'ala, and then He will save you. Number two is to be patient. Be patient of the envy of envious. And number three, you should be sincere in your actions. Number four, you seek Allah's forgiveness, and inshallah, He will protect you. Number five is to give sadaqah. If you give out what you have to people, even your enemies will be your friends if you give out what you have. And then number six, you should be kind to the envier. As a result, he may come back to be one of your lovers. Number seven, to do more of azkar, especially morning, evening azkar, your azkar before sleeping. Qul huwallahu, Falaq, Nas, Ayatul Kursi, inshallah, Allah will protect you. There are several scholarly condemnation of envy. One is a saying that signs of an envier is when they see you, they feel uncomfortable. And when you are absent, they condemn you.
Rahmatullah. Na farko, ana sanar da 'yan uwa cewa wannan lecture da aka yi yanzu kan mita 105.9. Saboda haka 'yan uwa za su iya bibiya ta wannan kafa insha Allah ta'ala. Malam, tambaya ta farko, mai tambayar na cewa, malam, irin kishin da mata ke yi a yanzu mara
Shi huɗu. Kaga ai wannan babbar jarabawa ce. Mijinta ne ƙwaya ɗaya tak, sai wata ta shigo suka zama su biyu. Wata ta shigo aka sake raba shi uku. Wata shigo aka sake raba shi huɗu. Idan da tana da wata ɗaya, idan ya ƙara aure yanzu sati 2 take da shi. Idan da tana da kwana wato 15, in ya ƙara ta uku, to yanzu a kwana 30 10 take da shi. Idan ya ƙaro ta huɗu, a wata guda sati ɗaya tak take da shi na mijinta. Sai kaga an raba abu ɗaya huɗu. Waccan ta ɗau, in yana ba da kwana biyu biyu, sai bayan kwana 6 a na bakwai da takwas za a zo gurinta. In an fita, sai bayan kwana 6 za ta ƙara ganin mijinta. So da haka idan mai sha'awa kullum ta ga miji ce, to za ta ga cewa an ɗeban mata wani kaso mai yawa. Amma mai wayo sai ta ga, a to yanzu da ni nake wa mijina kullum girki misali, kullum nake kula da shi, in wata ta zo yanzu na samu hutun sati 2, sati biyun sai in shiga karatu, sai in shiga sana'a, sai in shiga kaza. Saboda haka yanzu kuma lafiya ta ma za ta karu, ayyuka na za su ragu. Saboda haka ta ɓangaren tattalin arziki na da lokaci na da ilimi na da hutu na da ƙuruciyata da kula da kyau na ya karu, saboda ba ni kaɗai ake wa waɗannan hidiman ba, ni ma ina hutawa. Kaga sai ta amfana ta nan. So da ta nan ɓarin ba za ka kira shi hasada ba. Amma idan abu ya zurfi kuma sai ta ga kishiyar take son ta mutu, ko ta haukaci, ko ta lalace, ko a kore ta, ko a sake ta, ko ta rashin lafiya. Wasu ma abin ya zafi har su tafi neman taimako wajen matsafa, ta je a yi mata asiri na haukata kishiya, ko na lalata kishiya, ko na sa hannunta ya dinga rawa kullum, ta dinga miya mara daɗi, ko ta dinga ƙara gishiri da yawa, ko jinin al'ada ya ɓarke, ko ta haukace, ko ta dinga faɗa da miji kullum. To kaga wannan kuma ya wuce hasada, ya ma zama shirka kuma ci wannan matakin. So da haka kenan ha kishi asalinsa wato munafasa ce. Kamar shi miji zai ji daɗin in matan biyu ne, saboda yanzu in ba a yi maka tuwo a can ba sai a yi maka a nan, in ba a yi maka fura a nan ba sai a yi maka a nan, in wannan ta ɓata ma sai wannan ta kyautata ba. Da haka kai yanzu kana da ana tanafusi a kanka. Saboda ba za mu iya kiran kishi gaba ɗayansa hasada ba, za mu iya kiran shi hasada a lokacin da ya tashi daga ƙoƙarin burge miji Da yin ƙawa da kwalliya da ƙoƙarin neman shiga da bautar Allah da yadda da addinin Allah zuwa ƙoƙarin cutar da abokiyar zama, da ƙoƙarin lalata rayuwarta, da ƙoƙarin kashe mata aure, da ƙoƙarin korarta, da kuma ganin cewa ta kasa ko ta gajiya ko ta gamu da ciwo ko ta larura da zai sa miji ya kore ta ko ya kyamace ta. Wasu ma har zuwa suke yi musu tsafin nan da ake yi da jaba. Wani tsafi nan an yi shi da jaba, sai ka ga mace tana yin wari. Juji ake zuwa a binne shi, na shirka ne. Saboda duk sanda ya zo wajen matarsa ya shigo ɗaki, ko da ta sa turare, ta yi kwalliya, ta yi tsafta, shikenan sai ji ɗakin yana wari. Ko kuma su je a yi mata wani sihiri da ake wanda jini zai dinga ɓarke na al'ada ya ɓarke, duk sanda ya fita sai jinin ya ɗauke. Ko kuma a sa mata wani irin abu da mijin ya shigo sai ta ɓata rai. Ko kuma a sa mata ciwon susa da tusa, duk sanda miji ya shigo sai ta ci soshe-soshe, tana sakin tusa, zaka sai ya fita. Hatsari ne babba a cikin rasa aƙidar ki saboda miji. Ki je lahira ki shiga wuta har abada saboda kin mutu kina shirka. Kuma in Allah bai ga dama ba, duk abin shirka in kika yi sai ya dawo kanki. Maimakon ta haukace sai ki haukace, maimakon ya ƙi ta sai ya ƙi ki, maimakon ya kore ta sai ya kore ki, maimakon ya ji wari a ɗakin ta sai ya ji a ɗakin ki, saboda ita tana addu'a, tana azkar, sai abin ya dawo kanki. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Dama ramin mugunta mai shi ne yake fadawa ciki, shi sa aka ce yayi shi gajere dan bai san wanda zai fada ba.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, ya za ka yi idan mutum yana nuna maka tsananin kiyayya, ka kuma yi ƙoƙari ku zama kuna shiri amma ya ƙi? Za ka bar hanyar shi ne ko kuma ya za ka yi?
To, maƙiyi gaskiya shi abin nasa yana da wahalar sha'ani. Kawai ka gano mutum yana ƙinka, kawai kai harkar ka ƙyale shi kawai. In Allah ya sa yana da rabo, wataran zai gano cewa kai ɗin ba abokin ƙiyayya ba ne, domin hanyar ka daban, hanyarsa daban, arzikinka daban, arzikinsa daban, samunka daban, samunsa daban. Naka ba zai hana nasa ba, nasa ba zai hana naka ba, ba zai iya riƙe naka ba, za ka iya riƙe nasa ba. Sai ga ƙiyayyar ba ta da amfani, ya daina. In kuma ya ci gaba da yi maka ƙiyayya, sai ka ci gaba kai kuma da harkokinka, ka manta da shi. An kun je lahira Allah ya muku hukunci.
Malam, is it possible for someone to have hasada without him or her knowing they have it?
Kwarai da gaske za a iya samun haka. Shi yasa ai mutum hakansa ma yana wa hasada. Akwai mutumin da baya son ya samu alheri shi akan kansa. Akwai kuma mutumin da yake maka hasada ba za ka gane ba, sai ku ta zama da shi kana kokona shi, kana azabtar da shi, baka sani ba. An ce an kai wani mutum da shi baya son kansa. Mu ma mafi yawa ba ma son kanmu, domin Allah zai ce mu yi, mu ƙi, soyayya ce. Zai ce mu bari, mu ƙi bari, soyayya ce. Zai ba mu, mu ƙi godiya. Zai hana mu, mu ƙi haƙuri. Sannan ko mu laifi mu ƙi tuba. Ƙarshe mutum ya yi me? Ya halaka kansa.
Na'am.
Lokacin ko?
Assalamu alaikum, Malam. My neighbor took his wife to hospital. They demanded for 100,000. He doesn't have up to that amount. He came to me to ask for money to borrow him. I don't have money, but I have a gold, a jewelry. Then I bought it 70,000. So I gave it to him, and he sold it and paid the money for the treatment. Though I don't know how much he sold it for. So he wanted to return it to me. He bought another gold jewelry. He bought for, I think it is more expensive than the one I borrowed him. And he is not that rich. He's just managing. So me now, I'm scared of collecting it from him because I know it is more expensive than the one that I gave him. So Malam, should I collect it or not?
To, wannan wata matsala ce daban. Shi abin a rance, abin da ake kira rance shine in na baka wannan ka dawo min da wannan. Shi yasa wani a unguwarmu ya tashi baka rance sai ya baka in dollar. Baya ba da rance sai da dollar. Yace saboda dala kullum darajarta tana nan a yadda take. In ka karɓi dola sai ka kawo masa dala. Amma akwai wanda ya taɓa karɓar rancen wani a 100,000 shau shekara 20. Sai yanzu yake tambaya wai 100,000 zai bashi. Shekara 20 ɗin nan fa 100,000 fa ta kusan miliyan 50. Shekara 20. 2000, me ake siya da 100,000 a 2000? Motoci. Saboda haka idan mutum ya karɓi gwal ɗinka Ya je ya siyar, ya buƙatarsa, in ka tashi ka ce kawai da maka da gold, amma a auna wanda ya karɓan kuma a auna wanda ya dawo da shi. Idan ya zama awansu ɗaya, to ba a ci riba ba. Misali, ya karɓi gram 5, ya siyar da shi 100,000, ya je ya buƙatarsa, sai kuma gram 5 ya tashi ya koma 200,000. To kai za ka iya, kana da dama guda biyu a nan: ko dai ya baka gram ɗinka 5, ko kuma ya dawo maka da asalin kuɗin yadda ake sai da shi a da. Kaga kuma ba za ka karɓi wannan ba, dan ba zai baka 200 saboda gold ya tashi ba, sai dai dawo maka da gold ɗinka. Shi yasa Annabi ya ce az-zahab bil-zahab wal fidda bil fidda. Idan mutum ya karɓi asalin kuɗi, in ya tashi dawo maka da shi asali zai dawo. Saboda haka ko da a ce yanzu gold ɗin da ya baka ya tashi ya fi wanda ya karɓa tsada, to in dai gram ɗin ɗaya ne, zai dawo maka da iya gold ɗinka ne, domin gold ka bashi, gold zai baka. Baka yi zalunci ban ka karɓi gold ɗin da aka baka, ko da ya tashi, ko da ya faɗi, ko da ya ninka kuɗin, in dai gold ɗin kake buƙata, to gold ɗin zai kawo maka. Wallahu alam.
Turanci, sai ina ga za mu yi summarizing da turanci amsa.
Bari mu ƙarasa.
Assalamu alaikum malam, me matsayin ƙungiya a musulunci? Na gode.
Ƙungiya ba laifi ba ce, kuma nan masallacin ai ƙungiya ce. Da ba dan kafa ƙungiya ba, za a samu ciyaman da liman da na'ibi ba, za a gyara masallacin, a share shi, a wanke shi, a goge shi ba. Ƙungiya ba laifi, ƙungiyanci shine laifi. Me ƙungiyanci da ƙungiya? Ƙungiyanci, ku ɗauka duk masallacin da ke area nan in ba naku ban aka yi sallah a ciki ba ta yi ba. Duk masallatan da suke area nan in ba naku ba, ba ragowar duk ba masallatai ba ne. In ba ku ba, duk kowa ba daidai yake ba, ko da ku a ce a wani masallacin ya je ya yi. To wannan shine kungiyanci wanda musulunci ya hana. Amma ƙungiya, ba za a taɓa yin musulunci a ƙasashen da gwamnatin ba ta yarda da addini ba sai da ƙungiya. Yanzu misali Najeriya, Allah ya ba Najeriya arziki, ya ba ta kuɗi, amma Allah bai da rabo a ciki. In aka tashi budget, ba na Allah. Duk kuɗin da Allah ya ba Najeriya, ba a ba Allah ko kwabo a ciki. In banda haƙurin Allah ma, abin da za ku ci ma ba sai kun rasa ba. Wallahi haƙuri Allah yake. Ai budget komai komai a masa budget a Najeriya, amma banda addinin Allah, kuma arzikin na Allah ne, amma ba a ba Allah. So in ba ƙungiya, ya za mu gina masallatai? Ya za mu gina makarantu? Ya za mu gina abin nan ɗin namu mai islamiyoyi? Saboda mu ɗin musulmi, mu muke haɗuwa mai masallaci, mu haɗu mai makaranta, mu haɗu mai makarantun islamiyya. Duk makarantun islamiyya nan na Najeriya, kaso 90 jama'a ne suka gina da kuɗinsu. Masallatan da suke Najeriya, kaso 95 jama'a ne suka sa kuɗinsu suka gina. Makarantun islamiyya, duk inda ake tafizul Qur'an, za ga mutane suka gina da kuɗinsu. Ba gwamnati ce a cikin budget ta ce an warewa addinin Allah biliyan kaza a cikin budget ɗin ƙasa, shi wannan a yi aikin da'awa, a yi aikin musulunci, a buga alƙur'anai, a yi kaza ba. Ƙasar da ke yin wannan a duniya, ƙasar Saudiya ce da ƙasar Qatar da ƙasar Kuwait, na'am, da irin su Bahrain. Suna budget tuma a budget ɗinsu, da yake su dama a Islamic Republic suke cewa. To waɗannan su suna yin budget da ware kuɗin da za a je a aikin addini. Muku a Najeriya, dole ga yana addini, shi yadda zai yi da kuɗinsa yake yi, da yaddarsa yake yi, ba ruwan gwamnati da kai. To wannan yana cikin abin da ya sa kaga idan rigima ta shi na addini, gwamnati ba ta iya control. A cikin shawarar da na ba tsohon shugaban ƙasa wata ran da muka je zama, shine a yadda a yi religious affairs ta ƙasa, ya zama ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa akwai kwamiti na malamai da fastoci waɗanda ake yin dealing da su na addini. A nemo manyan malamai masu imani, masu tsoron Allah, masu tsayawa kan gaskiya. Haka a duba cikin Kiristoci su ma a samo irin waɗannan. Waɗannan su dinga zama da shugaban ƙasa, suna ba shawara akan harkokin addini da zamantakewa. Kuma sai a fitar da wani percentage na kuɗi gwamnati ta dinga bawa ɓangaren ayyukan addinin musulunci da ɓangaren ayyukan addinin kiristanci, kowa ana ba shi wani kaso domin a je a inganta addinin. Wannan zai sa idan abu ya tashi na addini, gwamnati za ta iya control a kai. Har dokoki tana iya sawa akan yadda ya kamata a gabatar da wa'azi da ba da license ɗin wa'azi da kula da masu wa'azi. Wannan zai sa wanda suke da munanan aƙidu ba su samu damar yaɗa ta ba. Amma ba ruwan gwamnati da addini, la na musulunci wala na kirista, kaga kowa sai ya je abin da ya ga dama, ko ba ta da iko ta hana. Bisa ga babban abin da yake cima Ƙasar nan tuwo a ƙwarya shine ba za kasa warware rigingimun addini. Saboda ba ruwanta da shi. Abinda ba ruwanka da shi kuwa, baka da dama ka iya gyara shi, baka da dama ka sa doka a kansa, baka da dama ka ce ga yadda za a yi shi, tunda ba ma ruwanka da shi. Masu addinin su suke nemo kuɗi su yi abinsu da kansu. Amma in Saudiya da su suke budget ɗin kuɗi na duk abin da za a yi a ƙasar na addini su suke yi. Ka isa ka je ka yi wa'azi ka zagi shugaba a ƙasar? Ai ko labarin ka ba za a ƙara ji ba, kara makalla. Haka Iran, Iran ƙasar Shi'a, duk gabaki ɗaya harkar addini a ƙarƙashin su yake. Ba kai saka yaɗa aƙidar da Iran ba ta yarda da ita ba, sai a batar da kai. To idan ƙasa tana da aƙidarta, tana da kuɗinta, tana da addininta, ta yarda da shi, to ba za ta yarda a zo a sa mata kishiyarsa a ciki ba. Kamar yadda baka isa ka yaɗa Shi'a a Saudiya ba, haka baka isa ka yaɗa sunna a Iran ba. Saboda wannan aƙidar su, gwamnatin aƙidar Shi'a take yi, da haka ba a sunna, ba za a yaɗa sunna ba, sai dai iya ɗan wani damammaki kaɗan. Haka a Saudiya ma za ka iya yin Shi'a, ma ba za a baka dama ka yaɗa ta ba kuma. To muku Najeriya da yake ba a komai, yasa ɗan Tatsine ya wa'azi, ɗan sunna ya wa'azi, ɗan Shi'a ya wa'azi, mara addini ya wa'azi, wanda ma ya ce ba Allah shi ma yana wa'azi. Ko kwaɗo kace zaka bauta wa, sai a ce kakka tada faɗa, amma ka je kai bautarka. Wannan yasa kaga ake samun matsalolin da ba za a iya control ɗinsu ba.
Assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin mutumin da yake yawan danna waya har yana hana shi sauke abin da Allah ya daura masa?
Danna waya iri biyu ne. Ya danna waya ije ina? Ai waya address ne. Yanzu nan na daddanna waya, kuma yanzu nan na danna waya, kuma karatu nake da ita, wasu littattafai nake ta bubbuɗewa. Danna waya ya kamata, shi waya kamar da na faɗa address ne. Kowa ya san dalilin da yasa ya sai wayan nan. Innamal a'malu binniyat. Wani in ya buɗe zai tafi filin wasanni ne. Wani sabon ɗan bal aka siya, wanne aka siyar, nawa aka ci, wane ya koma wani kulab kaza, wani kulab ne ya nasara, sababbin bal da za a yi a ina za a yi, kulab ɗin kaza menene result ɗin sababbin. Shi ɓangaren wasanni ne. Wani ya shiga ɓangaren wrestling, wani ɓangaren kokawa, wani ɓangaren dambe, wani ɓangaren bal, wani ɓangaren kaza. Shi address ɗinsa a wayarsa shine ya tafi ya ga wasanni. Wani shi kuma address ɗinsa a wayarsa shine ya shiga fina-finai, ko fina-finan Indiya, ko na Amerika, ko na Hausa, ko na Yoruba, ko na wane ne, ko na fina-finan ma ga sunan kala-kala. Shi kawai shi dai kalli fim. In ya sa data sai ta ƙare in ya shiga YouTube saboda kallon fina-finai. Shi kuma address ɗinsa kenan. Wani address ɗinsa kasuwanci ne. In ya zuba datarsa ya buɗe feji ya ga menene ake siyarwa, menene ta fashe ko za ta fashe ko ta kusa fashewa. Shi abin da ya dame shi kenan. Yaushe za ta fashe, a ina za ta fashe, menene zai fashe, nawa zai siya, nawa zai siya. Ni kaina nan da ta fashe da ba za ku ganni a nan ba. Domin alƙawuran da aka yi mun idan ta fashe, akwai wanda ya ce zai sai mun helicopter, akwai wanda ya ce zai bani duk wata zai bani miliyan 500 kawai in ta zuwa ina ta wa'azin musulunci. To kun ga za ku ganni a nan da wuri? Gani na sai ka cike fam a kara makalla. Kuɗin da aka tattara da muka buga su, calculator ma sai da ta daina lissafawa. Duk kuma yan fayi ne suka yi min alkawari cewa in ta fashe, na ta addu'a Allah ya sa ta fashe, ashe ba ta fashe. Zuwa haka kaga wani shi address ɗinsa ya shiga ya kalli wannan, wani kuma address ɗinsa shi wa'azi ne. Laccan nan da ake yana kallo ko ina yake a duniya. Yanzu akwai shafinmu mai kusan mutum miliyan 1.200, ko ina suna gani. Saboda haka wani shi sabon wa'azi, sabon karatu, a ina ake lacca, menene sababbi, shi aikinsa kenan wa'azi da jinsa da yaɗa shi da sharing da comment da sauransu. Shi yasa ba za ka zargi mutum dan ya riƙe waya ba, sai dai me yake da ita. Wani za ka ga wayan ta hana shi sallah, baya tsayawa ya sallah, ba ma ya tsayawa ya huta, kwakwalwarsa ma ita kanta tana buƙatar hutu. Shi yasa nan gaba ma ake ta tunani a artificial intelligence cewa za a yi maka SIM ɗinka a cikin kwakwalwarka, a yanka a saka maka SIM ɗinka da data ka. Kai ka ta tafiya kana browsing. An fara tunanin ya haka cewa saboda data na karewa, kawai a yi maka connection da kwakwalwarka, a buɗe, a sa maka memory, a sa maka SIM card ɗin, a zuba maka data ka a ɗinki. Shikenan kawai kullum da wayarka kana tafiya kawai kana browsing daga cikin kwakwalwarka, shikenan ka huta.
Kuma in saboda yawan mutane suna tafiya suna waya suna cin karo, an yi ido na uku. Ba ku gani ba? Artificial intelligence kwanan nan za a fara sayar da shi a Najeriya. An yi ido na uku. Shi idon, saboda masu tafiya suna waya suna kallon waya, aka yi musu ido na uku wanda ake ɗaura shi a goshi. Shi kuma idon, kana nan idon ka guda biyu yana kallon waya, shi kuma wancan yana kalle ma gabanka. Da ya ga za ka yi karo da wani abu, sai ya maka alert, shikenan sai ka ɗago kanka. Shi na karo ne, kakkai karo da wani abu ko kai karo da wani. Shi yana kalle ma gabanka, idanunka guda biyu kuma suna kalle maka wayarka. To da an fahimci mutane nan gaba hannayensu ma an ce haka za su koma, kansu ma haka zai koma, gadon bayansu zai kawo bari nan a gaba haka za a dinga tafiya. Haka wani ya faɗa cewa nan da shekara 30 mutane haka za su dinga tafiya, saboda jinin nan zai ɗauke. Saboda sai mutum ya hawa 3 bai juya hannunsa ba, to jinin zai ɗauke. Sai mutum ya hawa 3 bai haka da kansa ba, da haka kan zai tsaya a haka. To da haka nan gaba haka za a dinga tafiya, kanka a haka, kuma saboda yawan riƙe wayarka kullum ka yi haka, sai wannan hannun ya makale a haka. Da haka abin nan, sannan kuma idanun mutane duk zai mutu. Da haka nan gaba gaba ɗaya makafi za a koma. To shi yasa aka fara tunanin ko ba ido za ka iya browsing. An fara tunanin cewa a shirya maka wani abu wanda za ka dinga browsing daga cikin kwakwalwarka, daga cikin zuciyarka. Ko ba ka da ido za ka ci gaba da kalle-kalle abin da kake. Saboda haka ido nan gaba za a rasa shi saboda yawan amfani da ake da shi ba kan ka'ida ba. Kun ga wannan duk musifa ce. Ana ci gaba ta wani ɓangare, ana samun musifa ta wani ɓangare. Saboda haka wannan wayar ka yi amfani da ita za ta amfane ka, ka kuma kiyaye inda za ta cutar da kai. Kuma abin da ya sa kowa yake buƙatar waya, kasuwanci ya koma cikin waya, ilimi duka. Yanzu ƙasashen duniyan nan kowace jami'a yanzu ta buɗe lesson ana yi ta cikin waya. Bankuna duk sun buɗe akan waya. Komai, karatu, ilimi, gidanka a sanar da kai me ake ciki sai da waya. Yaran za su tafi makaranta a san inda suke. To saboda haka agogo ya koma ciki, kalanda ta koma ciki, calculator ta koma ciki. Na hatta ma yanzu ana tunanin irin abubuwan da kake siya na auna zafi, na auna jini, na auna kaza, duk an yi application da kawai da wayar ka duk za ka yi waɗannan. Nan gaba ma tiyata in za a yi maka ma ba ka buƙata ka je asibiti, wayar ka za ka aje a gaban ka, shikenan likita a haka zai gaya maka cewa yanka can, yanka can, yanka can, haka yau kanka tiyata. Saboda haka kowa ya yi amfani da wannan waya inda za ta amfane shi kawai, amma cewa a rabu da waya ba za a rabu da. Yanzu ta kai ma wasu tahajjudin ma da waya suke yi. An ga wani limamin shi da wayan ma yake tahajjudi. Na'am, to shine abubuwan sun yawa. In ka shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga mutane duk sun riƙe waya. Ana sallah ma ana riƙe waya, ana dawafi ma ana ɗauka, ana sa'ayi ma ana selfie, ana sa'ayi ana selfie, ana jifan shedan ana selfie. Wani sai ce, "A tsaya ka tsaya, zan jefa, kafin jefa tsaya, ɗauke ni tukunna." Sai yayi haka da tsakuwar, ya ce, "Ka shirya?" Sai ce, "Allahu akbar," ya jefa. Kowa zai nuna a duniya, Allah alam. Sadaka an miƙa mutum ya karɓa, ci da dawo dawo ba ɗauka ba. An miƙa wani sadaka zai tafi, ce, "Dawo dawo dawo, ba ni abuna." Ya ce, "Kai sawayar zan miƙa masa, yawa to zan bashi, to yawa zan bashi, to ɗauki." Duk komai ya lalace fa. Saboda haka mu dinga taka tsantsan, mu dinga amfani da hankalinmu da basiranmu wajen gudanar da harkokinmu na rayuwa. Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu dacewa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.
Wanda muke magana na shawara kuma suka fi.
Okay.